Raba musu aiki. Ga group leader tana raba wa kowa aikin da zai yi, kuma gashi nan sun fara aikin su.
Buɗewa shiga, ku zo ku taimaka mana akan wannan mai yawa da ya samu.
Yau ana iya ganin su, gashi ana ta taimaka musu.
A gurin nan saboda yanayin abin yadda ya faru, ku dan mana tsaro a gurin. Yawa, an iya ku dan mana, kuna mana security a gurin haka.
Za a iya ganin daga farko shi wanda ya kai mata labari.
Raji'un. Sannu.
Ta ba shi ganye, ta ce je sa hanya saboda zai yi disturbing ɗinta. Iya ta faɗa mata motar ta gudu kura zai ɗauki hankalinta. Ta tafi can, shi yanzu ta ba shi aikinsa tunda iya cikin mota, amma ba abin da ya same shi. Shi ba matsala da shi. Yawa, ɗan midiya sai ku ɗan buɗa mana. Sai a zuba ido a ga yadda gashi nan suna ta ƙoƙarin ba da agaji. Ɗan agaji sun zo suna ta aikin agajinsu. Muna iya kallon su. Yawa.
Sannu, sannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Sannu bawan Allah.
Saboda sakamakon ba su cika
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faru kenan.
Amma kusan kowane sun gabatar da kansu.
Alhaji, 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 shiru. To, bari riƙe wannan.
Insha Allah ga shi nan ana ta ba da ƙoƙarin aiki. Insha Allah za mu ji kuma kowane da aikinsa, za mu bayani akan kowane aiki abin da ake wa kowane aiki a kai. To, gashi nan ana gani ana ta
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, sha ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, takwas, tara, 10, 11, 12.
Sai a ɗan yi a ɗan gaggauci saboda yanayin lokaci. A samu a gani. Yawa. Mai ɗaurin karaya sai ya ɗan tafi sai ku ta ɗaurin karaya. Ku sa shi ko, ku sa shi a recovery position. Sai recovery position.